Tasannu'a lahum wa thana, kuma yana yi ne dan su yaba masa. Fa hadha riya'un, wannan shi ma ya zama riya, kama taqaddama bayanu, kuma yadda bayanin sa ya gabata. Ka halin munafiqina, kamar yadda haka halin munafikai yake, kamar yadda muka karanto. Shi mai riya, riyar ba ta kasancewa tare da shi
Dukkan aiki takan zo ta kauce, ta zo ta koma. Wal mu'minu, shi mu'minin ƙwarai, yakunu hadiran, ana so ya zamo mai tsantseni, min haza wa haza, daga wannan din da wancan din baki ɗaya, ma'ana dukkanin su ya kiyaye su. Ka kiyaye yin aikin Allah dan wata manufa da ba ta Allah ba, kuma ka kiyaye yin Allah da riya'an, dan wani ya gani, dan wani ya yaba maka. Kai dan Allah, in Allah ya so sai maka tukuici da samun yabon kuma, wannan kuma wani abu ne na daban. Malam ya ce wa qauluhu ta'ala, da faɗin Allah mai girma da buwaya, man kana yuridu alhayata ad-dunya, duk wanda ya kasance yana nufin rayuwar duniya, ma'ana yana nufin duniya da kayan alatun cikinta, wa zinataha, da ƙawarta, abin nufi da ayyukansa, yana aiki ne dan duniya, yana aiki ne dan wata manufa ta duniya. To sai Allah ya ce nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, irin waɗannan za mu cika musu ladaddakin aikinsu a iya nan duniya. Duk abin da kake yi dan duniya, to a iya duniya Allah zai biya ka.
Kar kai tsammanin zaka je lahira ka samu lada a can, domin daman baka yi dan lahira ba, dan duniya kai. To a iya duniya Allah zai biya ka. Kana taimakon gajiyayyu dan a ce sarkin kyauta ne kai, to shi kuma Allah sai ya ta buɗa maka, kana daɗa samu. Wannan samun da kake a iya na duniya shine biyan ka na wannan aikin da kake yi. Hakan an je lahira ba za ka ce wa Allah ka yi taimako ba, ba za ka ce wa Allah ka yi kyauta ko ka yi sadaka ba, an riga an gama biyan ka. An gane ko? Wahum fiha la yubkhasun, irin waɗannan a duniya ba ma rage musu komai dan tanadin lahira. Duk abin da suka yi na duniyar a duniyar za mu biya su. Ubangiji ya ce ula'ika, irin waɗannan, laisa lahum fil akhirati illa an-nar, su ne waɗanda a lahira ba su da komai sai wuta. Wa habita ma sana'u fiha, kuma duk abin da suka yi a duniyar ya ci ya cinye, ya ƙare, ya lalace. Babu maganar tanadi ko aje musu wani ɓangare don su je su mora a lahira. Wa batilun ma kanu ya'maluna, kuma duk abin da suka kasance sun aikata a duniyar dan duniyar ya lalace a iya duniyar, da haka ba za su ci gajiyar komai ba a gobe kiyama. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce man kana yuridu alhayata ad-dunya ay thawabaha, wanda yake son duniya ma'ana ladan duniya, iya duniya ce a gabansa. Wa zinataha ay malaha, yake son ƙawar duniya, ƙawar duniya shine dukiya. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, zuyyina lin-nasi hubbu shahawat minan nisa wal banina wal qanatir al muqantara har zuwa ƙarshe. Da haka dai zinataha a nan bi ma'ana malaha. Ubangiji ya ce nuwaffi ilaihim ay nuwaffir lahum thawaba a'malihim bis-sihhati was sururi fil mali, za mu cika musu ladaddakin ayyukansu a nan duniya ta hanyar mu rinka ba su lafiya da farin ciki da dukiya. Shi yasa magabata na ƙwarai sukan yi wa kansu da kansu wani irin hisabi. Idan mutum ya ga ya ɗau tsawon lokaci wani abun ɓacin rai bai same shi ba, ya ɗau tsawon lokaci bai yi rashin lafiya ba, to sai ya fara tsoron kansa, sai ya fara tsoron anya ba ayyukan da yake yi ba ne Allah yake biyan sa a duniya. Mu ko yanzu wannan bai dame mu ba. Idan ma kaga kana tsula tsiyarka, kana daɗa samun kuɗi, kana sheƙe ayarka, kana daɗa samun lafiya, sai ka ɗauka ma Allah ne ya yarda da kai. A'a, ba girin girin ba tai mai. Wannan shine bambancin tunanin magabata da tunanin 'yan baya. Su magabata suna ɗaukar duk wata ni'ima da Allah ya yi musu jarrabawa ce, ba wai cancanta ba ce, kuma sukan ji tsoronta don gudun kada ya zama Allah yana biyan su ladansu ne na lahira a nan duniya. Da haka shi ɗan adam, musamman mutumin kirki a duniya, baya rabuwa da jarrabawa. Kana bin Allah kuma ya jarabce ka da talauci, kana bin Allah kuma baka da lafiya, kana bin Allah kuma ka tashi gidanka babu ko ƙwayar hatsi ba a ci ba, duk ranka a ɓace. An gane ko? Domin ka'idar Allah in yana son ka to zai ta yi me? Zai ta jarraba ka. Inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum. Allah in yana son mutane to yana yawan jarraba su. To in kaga Allah baya jarraba ka, alama ce ta me? San naka bai kai ba. Ko dai ba a son ka duka, ko kuma san ne bai kai yadda ya kamata ba. Malejin soyayyar yayi ƙasa. To sai ka ɗaga shi da imani da ayyuka na ƙwarai, to shi kuma Allah sai ya tabbatar maka da shi ta hanyar mai jarrabawa. An gane ko? To da haka Ubangiji ya ce nuwaffi ilaihim amalahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Haka Abdullahi dan Abbas zai ce Allah zai cika maka ladanka a nan duniya in dan duniyar kake aiki, ta hanyar baka lafiya da farin ciki da dukiya cikin iyalanka da kuma ƴaƴanka. Wa hum fiha la yubkhasuna ay la yunqasuna, ba za a tauye maka komai ba. Da haka ya ce thumma nasakatha. To wannan ayar kamar tana nuna a zahiri duk mutumin da yake abu dan duniya zai samu duniyar. Zahirin ayar haka yake nunawa. Shi yasa waɗanda shedan yayi wa fitsari a ka cikin matsafa da masu tsantsagwaron neman duniya suna cewa ba a samun duniya sai an tsokani Allah. Tantagaryar fajirai sun yadda da wannan, sun yi belief da wannan. In kana son ka samu duniya to saɓa wa Allah. Suka ce saboda ya ce duk wanda yake yin abu dan duniyar to zai biya shi a duniyar. To kai kuma daman duniya kake so, saɓa mai ya biya ka a duniyar. Shi yasa sai kaga kamar yadda muke jin labari wasu daga cikin la'antattu, muna fatan Allah ya shirye su, amma dai tabbas abin da suka yi na la'ana ne, Naga wani dattijo yana ba da labari, ya ce akwai wani daga cikin 'yan siyasar ƙasar nan ya ɗauki mace ya tafi da ita har ƙasar Saudi Arabia, irin manya-manyan hotel ɗin nan da suke kewaye da Ka'aba, wanda daga ɗaki kana kallon Ka'aba ba sai ka fito ba, irin su Hilton, irin su Darut Tauhid, irin su Zamzam, manya-manyan hotel masu tsada. An yi su ne don a sauƙaƙa wa mutane ibada, kuma an yi su ne musamman saboda mawadata. To amma irin wannan hotel ɗin sai mutum ya ɗauki mace wai dan samun nasarar siyasarsa ko zaɓe, sai ya tafi da ita. Wani lokaci macen ma wai ba musulma ba, kafira, ya mata biza ya komai ya tafi da ita. Sai a je daidai inda kake zaunawa ka kalli Ka'aba dan ka samu sauƙin sallah, sai ya sa ta kalli nan, shi kuma yana luwaɗi da ita. Duk wannan matsafa ne suka ba su sa'a wai dan su zo su ci zaɓe ko makamancin haka, ko a sa wani ya sha jini, ko ya tsafi, ko kaza ko kaza. To sun yadda da wannan a ruɗin da shedan ya musu da wahayin da shedan ya musu. Shi yasa zaka ji wani an ce in ana so ya kuɗi ya rinka luwaɗi, in ana so ya kuɗi ya sha jini, in ana so ya kuɗi ya je ya zina da mahaukaciya, in yana so ya kuɗi ya kaza ya kaza. Ai ta ba su wahayi da laƙani na shedan na iblis. To shine Abdullahi dan Abba zai ce wannan ayar ma da kuke gani Allah ya shafe ta, ya canja ta da wata. Thumma nasakhatha man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. A da ita waccan ayar tana nuna kamar in dai kai saban to Allah zai baka duniyar. To sai Allah ya ce a'a, yanzu ko duniyar kake so kuma ko kayi saban sai na ga dama zan baka. Kuma wannan shine waki, shine abin da yake faruwa. Sai kai tsafin baka ci zaɓen ba, kai tsafin baka yi kuɗin ba, kai luwaɗin baka yi kuɗin ba, kai duban, kai bokancin, kuma talauci ya kashe ka. Kamar yadda masu magana suke cewa baka ga Allah baka ga allaro, bawan bawan karatun ɗan kama. Da haka Ubangiji ya ce ko duniyar kake nema sai na ga dama zan baka. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Kuma sau da dama sai kai tsafi dan buƙata kaza, sai Allah ya ki biyan wannan amma sai ya biya wata. Kaga ma nasha'u sannan liman nuridu. Kuma sai ku yi ko bi wani tasa ta ce wata, wani fa tasa ta kici, liman nuridu. To amma ba girin girin ba tai mai. Ubangiji ya ce thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Kuma ka sani wutar jahannama ita kuma tana nan, dole sai ka shige ta. Domin ka'idar Allah, duk mutumin da ya mutu yana tsafi bai tuba ba to dan wuta ne. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labi'sa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Duk matsafa su sani wallahi abin da suka saiwa kansu na tsafi ya ja musu a lahira ba su da lada ko kyakkyawan sakamako daidai da silin gashi. To in baka da lada baka da kyakkyawan sakamako daidai da silin gashi, me kake da shi kenan? Azaba, zunubi. In dai mutum ba zai shiga aljanna ba a lahira, ina zai shiga? Wuta, ba gida na uku. In an ce bai da lada kuma me ke gare shi? Zunubi. To da kamalahu fil akhirati min khalaq wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Al ayataini, ayoyi guda biyu, rawahu an-nahas fi nuhas fi nasikhihi. Imam an-Nuhas ya fitar a cikin littafinsa Nasikh wal Mansukh. Qauluhu da ya ce thumma nasakhatha ay qayyadata, abin nufi ta shafe ta, ana nufin ta qayyade ta, tai mata iyaka. Falam tabqa al-ayatu ala itlaqiha, daka yanzu aya farko da muka karanta ba sake ba kaidi take ba, tana da kaidi. Ko kayi tsafin sai Allah ya ga dama buƙatar ta biya, kuma ko kayi tsafin ba dole abin da dan shi kai tsafin shi buƙatar za ta biya ba. Sai kai tsafi amma buƙatar sai ta biya a wani abin ba a tsafin da ka nufa ba, ko ba abin da ka nufa da tsafin ba. To kaga dai wannan yana nuna maka in kana da hankali da tunani, ka bi Allah man ka zauna lafiya, ka bi Allah man ka zauna lafiya. Wa qala Qatada, Imamu Qatada ya ce man kanat ad-dunya hammuhu, duk wanda duniya ita ce kololuwan manufarsa, wa talabatuhu kuma ita ce abin neman sa, wa niyyatuhu kuma ita ce niyyarsa, jazahu Allahu bi hasanatihi fid dunya, to Allah yana gama biyan sa ladaddakin sa a nan duniya. Thumma yaqdi ila yufdi ila al-akhirati wa laysa lahu hasana yu'ta biha.
Jaza'a. Da haka zai gangara kuma ya tafi lahira bai da ladan da za a bashi sakamako ko daidai da silin gashi. Wa ammal mu'minu, shi ko mu'mini, fayujaza bi hasanatihi fid dunya wa yusabu alaiha fil akhirah. A duniya mumini ya ji daɗi, a lahira kuma ya je ya more. To banda imani ba abin da ke ba da wannan. A duniya ka rayu da natsuwa da kwanciyar hankali da biyan buƙata, a lahira kuma ka je ka shiga aljanna. Amma shi ko saban Allah, ko ka ji daɗi, to iya na duniyan ne. Kuma shi ma kansa jin daɗin duniya ba wai tabbatacce ba ne ba. Idan ka riƙa a tsafi, to abin dawo maka yake yi, sai ka dawo kana firgita, baka iya bacci, sai kuma ka koma shaye-shaye. Sai ka dawo tun kana ba da ƴaƴan wasu ana shan jini, aljanun za su dawo kuma naka suke so, sai sun shanye jinin naka. To da haka da haka dai, ko ƙarshe ka dawo ka haukace. Da haka zaman lafiya yana cikin bin Allah. Zakarahu Ibn Jarir, Ibn Jarir at-Tabari ya ambaci wannan asar daga Abdullahi dan Abbas da Qatada bi sanadihi, da sanadinsa. An gane ko? To sannan Ibn Jarir at-Tabari ya kawo wani hadisi na Abu Huraira wanda yana da kyau mu karanta shi kafin mu ci gaba da karatu, saboda yana da fa'ida. Mai sharhi ya kawo shi, ya ce: thumma saqa hadisa Abi Huraira an Ibn al-Mubarak an Haywat ibn Shuraih qala. Sannan Ibn Jarir at-Tabari ya kawo hadisin Abu Huraira ta hanyar Abdullahi dan Mubarak, ta hanyar Haiwa dan Shuraihu, qala, ya ce: haddathani al-Walid ibn Abi al-Walid, Walid dan Abi al-Walid ya bani labari, Abu Usman, wanda shine ake wa laƙabi da Abu Usman, anna Uqba ibn Muslim haddathahu, ya ce Uqba dan Muslim ya bashi labari, anna Shufayy ibn Mani'in al-Asbuhi, Shufayy dan Mani'in al-Asbuhi, haddathahu, ya gaya mai, annahu dakhala al-Madina, cewa shi Shufayyu wata rana ya shiga garin Madina, fa idza huwa bi rajulin, sai ya ga wani mutum, qad ijtama'a alaihi nasu, mutane sun baibaye shi, sun kewaye shi, alamar mai falala ne, yana da amfani, malami ne mai ba da ilimi, ɗaliban ilimi sun kewaye shi suna kwankwaɗa ilimi. Faƙala, sai ce: man haza? Wannan wani mutum ne? Faƙalu, sai aka ce da shi: Abu Huraira. Wannan shine sahaban Annabi Abu Huraira. Ƙala Shufayyu, ya ce: fadanautu minhu, sai na matsa kusa da shi, hatta qa'adtu baina yadayhi, har sai da na zauna a gabansa, wa huwa yuhaddithu an-nasa, yana ci gaba da zantar da mutane hadisi. Falamma sakata, bayan yayi shiru, wa khala, ya daina magana, yayi kawai, yayi kurum. Qultu, sai nace: unshiduka bi haqqin, ina maka magiya da gaske, lama hadathani hadisan sami'tahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aqaltahu wa alimtahu. Dan Allah ka bani labarin wani hadisi ko da ƙwaya ɗaya ne da ka ji shi daga bakin Annabi kai tsaye, ka fahimce shi kuma ka san shi. Ƙala, sai Abu Huraira ya ce, a ƙala shi Shufayyu sai ya ce, da na gaya wa Abu Huraira haka, fa ƙala Abu Huraira, sai ku Abu Huraira ya ce da ni: af'alu, zan yi ma abin da ka roƙa, zan gaya maka hadisin da na ji shi kai tsaye daga Annabi baki da baki, na fahimta kuma na riƙe. La uhaddithannaka hadithan haddathanihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi hadha albayti, lallai zan gaya maka wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya min shi a cikin wannan ɗaki, ma fihi ahadun ghairi wa ghairuhu, a ɗakin daga ni sai shi. Thumma nashaga Abu Hurairata nashaga, sai Abu Huraira kan ya faɗi hadisin sai ya shiɗe doguwar shiɗewa. Thumma afaqa, sannan daga can ya farfaɗo saboda tashin hankali da firgicin abin da hadisin ya ƙunsa. Wannan alama ce daga cikin alamomin imani. Idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya, innal ladhina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil adqani sujjadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil adqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum, wajilat qulubuhum, wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Da haka yana daga cikin alamar imani in zaka karanta wata aya ko wani hadisi wanda a cikinsa akwai wani abu mai firgitarwa, a ga ka firgita.
Amma ba abin da ya kamata a yi kuka a ga kana dariya ba, to alama ce ta rashin imani, alama ce ta ƙeƙashewar zuciya. An gane ko? To da haka Abu Huraira ya faɗi ya shiɗe doguwar shiɗewa, thumma afaqa, sannan ya farfado. Faqala, ya sake cewa da Shufayyu, la uhaddithannaka hadithan haddathanihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi hadha albayti. Lalle zan gaya maka wani hadisi wanda manzo Allah ya zantar da ni shi a cikin wannan daki, ma fihi ghairi wa ghairuhu ahadun wa ghairuhu, babu wani daga ni sai shi a ɗakin. Thumma nashaga, sannan ya sake shiɗewa Abu Huraira nashghatan ukhra, wata shiɗewar ta daban ba ta farkon ba. Thumma mala kharran ala wajhihi, sannan saboda doguwar shiɗewa da yayi har sai da ya tuntsura ya faɗa akan fuskarsa. Washtadda bihi tawilan, halin ya tsawaita da shi yana haka bai farfado ba. Thumma afaqa, sannan daga can ya farfado. Faqala, sai ya ce, haddathani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zantar da ni, inna Allah tabaraka wa ta'ala, lalle Allah mai girma da ɗaukaka, idza kana yawmul qiyamati, in ranar alƙiyama ta yi, nazala ila alqiyama, Allah zai sakko filin alƙiyama. Kalmar nazala, sakkowa, sakkowar da ta dace da shi. Wannan ma hujja ce daga cikin hujjojin da suke nuna Allah yana ina? Yana sama. In ka ji an ce an sakko, daga ina kenan? Sama. Na ƙasa baya sauka. Bahaushe ya ce in dai ka ji an ce zauna, a tsaye yake. Amma kana zaune a ce zauna, to kai ya kenan? Kamar yadda in ka ji an ce miƙe, to da aya kake? A zaune kake. Haka in dai ka ji an ce ya sako, to a ina yake? Sama. Ubangiji zai sako sakowar da ta dace da shi. Ire-iren waɗannan hadisai da ire-iren waɗannan ayoyi wanda duk a cikinsu za ka samu saƙo ko dalili ko makamar da take nuna Allah a sama yake, sun fi dubu fa, sun fi dubu. Cewa yana saukar da ruwa daga sama ya nuna nan ma a ina yake? A sama. Cewa kalmomi na gari suna hawa zuwa gare shi ya nuna ina yake? Ilaihi yas'adul kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Da ya ce zan ɗauki Annabi Isa in sama da shi, ya nuna yana ina? Sama. Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. To duk irin waɗannan in kai ta tara su sun fi dubu. To yanzu kai hauka kake yi, giyar wake ka sha, waɗannan dalilan gaba ɗaya da suke nuna Allah yana sama, wani ya zo ya maka wani canke-canke da shiririta da shirme, ka saki gaskiya ka kama shi, saki gaskiya ka kama shi. Ko ba waɗannan ayoyin, kai kanka jikinka yana nuna maka Allah yana ina? Jikinka kawai, lafiyayyen jiki za ka rinka jin cewa. To ko maguzawan China da Russia waɗanda suke cewa babu Allah, sun ce a sama akwai wata natural power. Natural power ba ita ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ita ce natural power. Ko Kiristoci da basu yarda da saƙon Annabi ba, ca suka yi Annabi Isa dan Allah, wal iyazu billah, ya tafi sama, a ƙarshen duniya zai zo ya ɗauke mu ya tafi da mu wajen ubansa. Kiristoci ma sun yarda Allah yana sama. Amma kai an rasa baina baina, kai ba tare da musulmai ba a cewa Allah yana sama, kuma kai ka ce ba Kirista ba ne kai. To kai wane ne? Sai ka nema wa kanka aji. Wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Ubangiji shine abin bautar sama, abin bautar ƙasa. Ma'ana na sama shi suke bautawa, na ƙasa ma shi suke bautawa. Tare da haka kuma shi din a sama yake. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da haka dai Abu Huraira ce manzon Allah ya gaya min in ranar alkiyama ta yi, Allah zai sauko filin tashin alkiyama liyaqdiya bainahum, dan yayi hukunci tsakanin bayi. Kaga daidai da faɗin Allah, kalla idza dukkatil ardu dakkan dakkan wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amru wa ila Allahi turja'u al-umur. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahum al-mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbika yawma ya'ti ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kullu ummatin jathiya, lokacin da Allah zai zo yin hukunci tsakanin bayi, kowace al'umma tana durƙushe a ƙasa. Watara kullu ummatin jathiya, kullu ummatin yud'a ila kitabiha. Zaka ga kowace al'umma a durƙushe a ƙasa. Kowace al'umma za a kira ta zuwa ga littafin aikinta. An gane ko? Fa awwalu man yud'a bihi Farkon wanda za a fara kirawo shi dan ai masa hukunci a gaban Allah cikin mutane, manzo Allah ya ce rajulun, shine mutumin da jama'al qur'ana, ya haddace Qur'ani. An gane ko? Wa rajulun, nabi kuma shine mutumin da qutila fi sabilillahi, yayi mutuwar shahada, aka kashe shi a filin yaki. Wa rajulun, na uku kuma shine mutumin da kathirul mali, mai yawan dukiya. To waɗannan mutanen guda uku da su za a fara sample na hisabi a filin tashin alkiyama: malami, mai jihadi, sannan mai kuɗi. Fa yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala lil qari, sai Ubangiji madaukakin sarki mai girma da buwaya ya ce da makarancin Qur'ani: alam uallimuka, shin ban koyar da kai ilimi ba? Ma anzaltu ala rasuli, na abin da na saukar wa manzona, ma'ana shine Qur'ani. Qala, sai malami ya ce: bala ya rab, ƙwarai ya Ubangiji, ka sanar da ni. Qala fa ma za amilta fi ma alimta? Sai Ubangiji ya ce: to me kai da aikin abin da ka sani? Ma'ana abin da ka sani, me kai da shi na aiki? Qala, sai malami ya ce: kuntu aqumu ana al-laili wa ana an-nahar, na kasance ina tsaye tsayuwar daka tsawon dare da tsawon wuni, daga karatun Alqur'ani sai karantarwa sai bautawa Allah da wannan Qur'ani. An gane ko? Fa yaqulu Allahu lahu, sai Allah ya ce da shi: kazabta, ƙarya kake yi, abin da ka faɗa ba haka kai da ilimin ka ba. Wa taqulu lahu mala'ika, mala'iku su ma suna kewaye a wajen, bayan Allah ya ƙaryata shi su ma sai su ce: kazabta, ƙarya kake kai bawan Allah, ba abin da ka faɗa wa Allah shi kai da abin da ya baka ba. Wa yaqulu Allahu lahu, sai Allah ya sake cewa da shi: bal aratta ayyu qala, kai dai manufarka a rayuwa shine a ce da kai fulanun qari'un, wani ma ya iya karatu, wani makaranci ne. Sai Ubangiji ya ce: faqad qila zalika, kuma an gaya maka a duniya. Da aka manufarka da karatunka dan ka samu yabo ne a wajen mutane, kuma kayi ka samu, magana ta ƙare. Da aka yau karkai tsammanin kuma zan maka sakamako na wanda ya karatu na Allah ko wanda yake da ilimi kuma ya aiki da ilimin. Wa yuta bi sahibil mali, sai kuma a zo da mai kuɗi. Fa yaqulu Allahu lahu, sai Allah ya ce da shi: alam uwassi alaika, shin ban yalwata maka dukiya ba? Hatta lam ada'aka tahtaju ila ahadin, har ban bakka kana da wata buƙata ba ta abin duniya zuwa ga wani, duk abin da kake so na baka, ban ma haka ba? Qala bala ya rab, sai mai kuɗi ya ce: haka ne ya Ubangiji, duk abin da nake buƙata kayi min, har wanda yafi ƙarfin buƙata ma duk ka bani. Qala, sai Allah ya ce da shi: fama amilta fi ma ataituka, to me kai da dukiyar da na baka? Qala, sai mai kuɗi ya ce: kuntu asilur rahima, ina sada zumunci, ina ciyar da ƴan uwana, ina kyautata musu. Wa atasaddaqu, ina sadaka har ga bare waɗanda ba dangin iya ba na baba tsakanina da su. Fa yaqulu Allahu lahu, sai Allah ya ce da shi: kazabta, ƙarya kake yi. Wa taqulu lahu almala'ikatu, mala'iku ma sai su ce: kazabta, ƙarya kake, abin da ka gaya wa Allah ba haka kai da dukiyarka ba a duniya. Wa yaqulu Allahu, sai Allah ya ce: bal aratta ay yuqala fulanun jawadun, abin da kai ta gwagwarmaya a rayuwarka a ce da kai kai mai kyauta ne, duk wanda ka bayar yabo kake nema, kuma ka bayar an yabe ka, faqad qila, an riga an faɗa, da haka ka cinye rabanka. Wa yu'ta billazi qutila fi sabilillahi, sai a zo da wanda aka kashe shi a wajen hidimar Allah, jihadi ko makamancin haka. Fa yuqalu lahu, sai a ce da shi: fa bima za qutilta, me yasa aka kashe ka? Fa yaqulu, sai ya ce: umirtu bil jihadi fi sabilika, ya Ubangiji, an umarce ni da in yi jihadi ne a tafarkinka. Faqataltu hatta qutiltu, na yi gwagwarmaya har aka kashe ni. Fa yaqulu Allahu lahu: kadhabta, sai Allah ya ce: ƙarya kake yi. Wa taqulu lahu almala'ika, mala'iku ma sai su ce da shi: kadhabta, ƙarya kake bawan Allah, ba dan haka kai jihadi ba, ba dan haka aka kashe ka ba. Wa yaqulu Allahu lahu, sai Allah ya ce da shi: bal aratta ay yuqala, abin da kai ta faɗi tashi shine kaga an ce fulanun jari'un, wani jarimi ne. Faqad qila, kuma an faɗa. Thumma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala rukubati. Abu Huraira ya ce da manzo Allah ya kawo wannan gaba yana gaya min wannan hadisi, sai da kicinyata. Faqala, ya ce: ya Aba Huraira, ya kai Abu Huraira, ulaika thalatha, kaga wa'annan ukun, awwalu khalqillahi tus'aru bihim an-naru yawm al-qiyamah, sune farkon halittar Allah da za a fara sawa wuta ta baka lashi a ranar lahira.
Kan a sa kowa sai waɗannan sun fara shiga. Allah ka tsare mu. Da haka wannan yake nuna mana haɗarin yin aikin Allah dan wani Allah, dan wani wata manufa ba ta Allah ba. Allah ka tsare mu. To mala ya ce fi sahihi, hadisi ya zo cikin sahihi al-Bukhari. Sahihi a nan yana nufin sahihi al-Bukhari. An Abi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ta'isa abdud dinar, Allah ya tsine ya wadaran bawan kuɗi, bawan zinare. Kalmar ta'isa bi kasri al-aini wa yajuzu al-fathu, ana iya cewa ta'isa ko ta'asa, an gane ko? Amma ta'isa din yafi fasaha, Larabawa sun fi cewa ta'isa kafin su ce ta'asa, amma idan ka ce ta'asa din ma ba laifi ba ne, kamar yadda ayacin suratul Qitali tace fa ta'asal lahum, an gane ko? Fa ta'asal lahum, kaga sai ta wa ainun fata a madadin fa ta'isal lahum, sai ta ce fa ta'asan lahum, duk da a nan ina kyauta zaton sukuni ne. Fa ta'asal lahum masdarin ta'isa ya ta'asu ta'asan, an gane ko? Ai saqata, idan ka ji an ce ta'isa ana nufin ya zame ya faɗi. Wal muradu huna halaka, amma abin da annabi yake nufi a nan halaka. Allah ka halakar da bawan kuɗi, mutumin da kawai idansa ya rufe akan kuɗi, shi duk abin da za a samu kuɗi zai iya yi. Kun san a cikin mutane akwai masu irin wannan ɗabi'a, duk abin da za a samu kuɗi zai iya yi shi, in dai za a samu kuɗi magana ta ƙare. Rashin mutunci ne zai iya, ƙage ne zai iya, fasikanci ne zai iya, tsafi ne zai iya, sharri ne zai iya. Yanzu akwai wanda idan zaka bashi kuɗi zai iya tuɓewa zindir haihuwar uwarsa daga nan ya tafi bakin titi. Ba ruwansa da unguwarsu ce, ba ruwansa da iyayensa, ba ruwansa da yayyensa, ba ruwansa da ƙannansa, ba ruwansa da abokan ubansa, ba ruwansa da me za a ce da shi gaba na agoranta masa, ba ruwansa da abin magana da gori da zai bar wa 'ya'yansa ko jikokinsa. Shi wannan ba shine damuwarsa ba. In dai zai samu kuɗi maganar ta ƙare. To me irin wannan hali manzo Allah ya ce Allah wadaransa, Allah ka halakar da shi. Abin nufi duk mai irin wannan hali baya gamewa da duniya lafiya. Yana daga cikin abin da yake hana mutum wanyewa da duniya lafiya, idan ka ya rufe akan kuɗi. Idan ka ya rufe akan kuɗi, ƙarshe sai ka yi mutuwar wulaƙanci. Ƙarshe abin da ka sa a gaban na kuɗin baka wasa ba su za su kashe ka. Ƙarshe idan Allah ya so ya wulaƙanta ka sai ya talauta ka, baƙin talaucin ma da ba irinsa kowa yake yi ba. Kai naka sai ya zama talauci na musamman saboda wannan mummunan addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya maka. Allah ya kiyaye. Qala al-Hafiz Ibn Hajar ya ce wa qala fi mawdi'in akhara, a wani wajen Ibn Hajar da zai fassara kalmar ta'isa din ya ce wa huwa diddu sa'ida, kishiya ce ta sa'ida. Sa'ida yayi arziki ko sa'ada yayi arziki. Ta'isa kenan bi ma'ana shaqiya, ya tsiyace, ya lalace. Abin nufi makancewar ido wajen son kuɗi kuma yana jawo rashin su. Shine Bahaushe ya karin magana ya ce zafin nema baya kawo samu. Mafi yawan wanda ya makance wajen sai yayi kuɗi ko ta halin kaka kuma baya yi. Amma sai kaga wanda kuɗin ba su ɗaɗa shi da ƙasa ba, in ta yi ruwa rijiya in bata yi ba masai sai Allah ya baka. An gane ko? To da haka dai manzo Allah ya yi mummunan addu'a ga mai makawuniyar soyayya ga abin duniya. Allah ka kiyaye mu. Sannan annabi ya sake cewa ta isa abdud dirhama, Allah wadaran bawan dirhami. Dinare nau'i ne na kuɗi, dirhami ma nau'i ne na kuɗi. Duka in ka dunkule sai ka ce Allah wadaran bawan kuɗi, shikenan. Amma sai dai zinare ya fi dirhami kima da daraja. Kamar ka ce naira ce da dala, ka ce Allah wadaran bawan naira, Allah wadaran bawan dala. Kaga ka faɗi ƙarami ne sannan ka faɗi me babba. Ma'ana in son kuɗinka ma ƙananan kake so, to Allah wadaranka. In dai so ne wanda ya fice ƙa'ida, wanda za mu ji son kuɗi iri nawa ne, wanne ne ba laifi, wanne ne mai laifi, wanne annabi yake nufi ana. Kada wani ya ce to malam wane ne baya son kuɗi? A'a, akwai son kuɗin da ake nufi, shine wanda na yi bayani. Son kuɗin da zai sa zaka iya keta dukkan wata alfarma, duk wata doka da Allah ya sa zaka iya takawa, kai dai in dai zaka samu kuɗi. Wannan irin son kuɗin shine ake Allah wadare game shi. Amma son kuɗi dan ka samu abin da zaka rufa wa kanka asiri, ka ci abinci, ka yi sutura, ka biya buƙatunka na yau da kullum, wannan kowa yana yi.
An gane ko? Kowa yana wannan. Zuyyina linnasu hubbu shawati minan nisa'i wal banina har zuwa ƙarshe ta nuna wannan. To amma makancewa akan son kuɗi, to wannan shine abin da shari'a ba ta so, domin wannan yana daga cikin mafi buɗe ƙofofin sharri, na daga cikin abin da ke jefa al'umma cikin bala'i, ta makance akan son kuɗi. Mu yanzu 'yan Najeriya an mun san kanmu, wannan yana daga cikin abin da ya jefa mu a sharrin da muke ciki. Kowa ya makance sai yayi kuɗi. Mai kuɗin bai ƙoshi ba, mara kuɗin so yake shi ma sai yayi. Ba ƙauye son kuɗi, ɗan birni son kuɗi, wanda ya karatu son kuɗi, wanda bai ba ma son kuɗi, yaro son kuɗi, babba ma son kuɗi, mace son kuɗi, namiji ma son kuɗi. Kowa kuɗi, kuɗi, kuɗi kawai. Wannan shi ya jefa mu a cikin halin da muke ciki. Yasa sai kaga komai ana yi inda za a samu kuɗi, komai inda za a samu kuɗi. Allah ya kiyaye. To sannan manzo Allah ya sake cewa ta isa Abdul Khamila, Allah wadaran bawan alqamisa kai ko ta isa Abdul Khamisa, Allah wadaran bawan tufafi. Qala Abu Sa'adat, Abu Sa'adat ya ce hiya thawbu khazzin aw sufin muallami, wani nau'i ne na tufafi mai banƙaye a wancan lokacin. A dunkule, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Akwai mutumin da shi kololuwarsa ya sa kaya masu tsada, zai iya damfara don ya ɗinka riga, zai iya komai shi dai ya sa riga mai kyau. Da haka shi kololuwar burinsa a rayuwa ya sa riga mai tsada. Ko me zai iya yi don ya samu kuɗin da zai sa wannan rigar mai tsada, to shi ma wannan Allah wadaransa, domin shi ma idansa ya rufe rufe wanda zai iya karya dukkan wata ƙa'ida, dukkan wata doka, dan dai ya samu riga, ya zama bawan tsumma. To sannan manzo Allah ya ce ta isa Abdul Khamila, Allah wadaran bawan shimfiɗa. Al khamilatu hiya al qatifatu. Akwai shi kuma wanda kololuwarsa a gina wajen zama na alfahari. Waɗannan abubuwan da shari'a da manzo Allah ya faɗa nan su ne mafi jigon abin da mutane suke yi da kuɗi, ko dai dan a jibge a tara, ko dai dan a sa kaya, ko dai dan a gina wajen zama. An gane ko? To yin waɗannan abubuwan ba laifi ba ne, amma inda na halal ne. Amma in ya zama zaka iya yi ko da na haram ne, to Allah wadarai. Ka manta da cewa yanzu zaka mutu ka shiga ƙasa. Don haka wannan gidan da ka gina, da wannan tufafin da ka tanada, da wannan katifar da kake zama, in ta haramun ce ba ta yi maka rana ba, domin zaka koma ƙarshe dai abincin tsutsa zaka zamo. Mutum mai hankali da tunani baya yi wa kansa kasassaɓa ya tara haramun ɗin da ƙarshe abin zai zo ya ci shi. Da haka manzo Allah ya miyagun addu'o'i ga mai wannan. Wannan hadisi yana nuna mana yin mummunan addu'a ga mutumin banza ya halatta ko? Amma ba tare da ayyanawa ba. Yanzu mu ɗauka wani ne sunansa Malam Mantau, ya makance a son kuɗi. Ba za ka zo ka ce Allah wajaran Malam Mantau ba, in kai haka ka nemo rigima. Shari'a ba ta haka. Kuma in so ake ya shirya, in ka kama sunansa ai ka baza shi. Shine abin da ake kira da la'anul muayyan. Shari'a ba ta tsine wa mutane da sunayensu, sai dai da ayyukansu da sifofinsu. Yanzu da kace Allah wadaran mai makauniyar soyayya ga kuɗi, kaga baka kama sunan kowa ba. Idan yana da rabon shiriya ya ji abin da shi ake kamar da shi ake, to sai ya yi me? Sai ya shiryo. Amma yanzu ka kama sunansa aka yi kuskure yana nan kuma da kota a hannunsa, to me raba ku sai Allah. Kuma sannan ka tsine wa sifa ɗin ya fi ka tsine wa sunayen, domin in sunayen ne tsinannin suna da yawa. Yanzu ko carbi mai miliyan bai isa idan ya maka sunayen tsinannu ba in tsinewa za ka yi. To amma in ka faɗi sifa shikenan ka huta. Duk wanda yake da wannan sifar tsinuwar sai ta haushi shikenan. Da haka shi yasa malamai suka ce a musulunci ba a tsine wa mutum da sunansa, amma ana tsine wa sifa da aiki. Ka ce Allah ya tsine wa mashaya giya, amma ba ka kama sunan wani mai shan giya ka ce shi Allah ya tsine masa ba, ba a wannan. Allah ka tsine wa maƙaryata, amma ba ka kama sunan wani ka san maƙaryaci ba ne ka ce Allah ya tsine masa. Wannan ya ci karo da hikimar wa'azi, in dai so ake ya gyara. Amma shi ko wancan ba a tozarta shi ba, an nuna masa illar abin ne, in yana da rabon shiriya sai ya shiryu. Amma in kana kama sunan mutane ka tsine musu, to wani an je lahira Allah ya ce wani me yasa baka tuba ba, sai ya ce limamin mu ne ya tsine mun. Naga to tunda ma ya tsine mun, kawai a je zuwa mahaukaci ya hau kura, ba za a fasa ba. In dai dan tsinuwarsa ne ni kuma ba zan daina ba.
To kaga ya samu abin da zai fake da shi a wajen Allah ya ce dan shi ya ƙi karɓa wa'azi. To shi kuma Allah ya riga ya sauke wa duk mutane nauyi, ya yanke musu hanzari. Baka isa baka je lahira Allah ya ce maka me yasa kai kaza, ka ce ai saboda kaza ne. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. An gane ko? To da haka annabi a nan ya tsitsine wa masu aikata laifi amma bai kama sunansu ba. Da haka tsine wa masu aikata laifi ba tare da kama suna ba ya halatta a shari'ar musulunci dan a gyara. An gane ko? To sannan manzo Allah ya ce ta isa wantakas, ta isa ya faɗi, wantakas ya dungura. Kaga nan kamar labari ne, amma malamai suka ce addu'a ce, kamar annabi yana cewa Allah ka kayar da shi kuma ka sa in ya faɗin ma ya dungura. A san idan faɗuwa ta yi faɗuwa, in an faɗi sai an yi me? Sai an dungure. Kamar mota ce a ce maka ai ta yi hatsari, da ta faɗi sai da ta dungura, ta dungura, ta dungura, to faɗuwa ta kai faɗuwa ke. To shi shine ma'anar ta isa ya faɗi, wanta kasa ya ci da ka, ya dungura. An gane ko? Shine qala al-hafiz Ibn Hajar ya ce bil muhmalati ta'isa wantakas da sinun mara ɗigo, akwai ta'isa wantaqash. An gane ko? Bishin ai awadahul maradu, abin nufi Allah ka hada shi da cutar da ba za ta rabu da shi ba, yayi ta ciwo, yayi ta ciwo har ya mutu. Ɗaya daga cikin fasarorin da aka yi wa ta'isa wantakas kenan. Wa qala Abu Sa'adat, Abu Sa'adat ya ce ai in qalaba ala ra'si, ana nufin ya faɗi ya ci da ka. Wa huwa du'a'un alaihi bil khayba, kamar addu'a ce annabi yake masa na Allah ya hada shi da asara da tabewa da rashin samun biyan buƙata. Qala Tibi, al-Imam Tibi ya ce fihi taraqi, in kun lura addu'ar ana gaba ne tana ƙara zafi. Da an ce ya faɗi, sai kuma aka ƙara da me? Ya ci da ka. Ya faɗi ya ci da ka. To kaga addu'a ce daga ƙasa akai sama, shine fihi at-taraqi bid-du'a alayhi, li'annahu idza ta'isa in kabba ala wajhihi wa idza tukisa in qalaba ala ra'sihi. Domin kalmar ta'isa ya faɗi ya kifa, amma in takasa kuma ya juya ya dungura. Sannan manzo Allah ya ce wa idza shika, kuma idan ya taka ƙaya ko ya shiga wata matsalar rayuwa, shiwa wanda idansa ya rufe wajen neman abin duniya, wanda ya makance wajen son kuɗi. An gane ko? Annabi ya ce in ya shiga musiba, misali ya taka ƙaya ko ya gamu da wata matsalar rayuwa, falan taqash, kada Allah ya sa ya fita, ƙayar ta karye a kafar kar ta fita, in matsala ce kada Allah ya warware masa ita. Kaga wannan mummunan addu'a ce. In ma mun ɗauka labari ne, labarin annabi gaskiya ne, in kuma addu'a ce, addu'ar sa karɓaɓɓiya ce. In ya shiga matsala za ku ga baya fita. Wa mai makauniyar soyayya ga kuɗi, in dai ya shiga matsala baya fita, saboda ai game wajen son kuɗin sai ya jefa kansa a bala'in da ba zai iya fita ba. Son kuɗin ne yake rufe masa ido, ya kasa gano zurfin matsalar da zai jefa kansa. Yanzu irin wanda yaran da suke shiga irin wannan matsaloli na crypto ko na kaza ko na kaza, kaga yaro a gidansu familin su gaba ɗaya babu mai miliyan 1, amma zai je damfarar miliyan 100. In za a siyar har da kakansa na biyar ba za a iya biya ba. Idansa ya makance lokacin da yake son kuɗin, yana ganin ruwa-ruwa zai ci banza, ya rarumo na wancan, ya rarumo na wancan, duk ya afka. Sai ya gama afka kuɗin mutane sai ya faɗaka cewa ashe ya jefa kansa a bala'i. Shine manzo Allah ya ce irin su in suka shiga matsala ba sa fita, ko in sun shiga matsala kada Allah ka fitar da su. Haka mummunan addu'a ce. To yanzu kai ka mahaukacin ina ne zaka shiga irin wannan abin da zaka jawo annabi ya maka irin wannan mummunan addu'a? Kaga dai tausayi irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma saboda baka tausaya wa kanka ba, dan me za a ji tausayinka? In kaga ana tausayin mutum to shi ma yayi me? Ya tausaya wa kansa, bai jefa kansa a matsala ba. Amma mutumin da ya jefa kansa a matsala da gangan, ba wani ya jefa shi ba, me na tausayi? In ma kayi tausayi a nan, kayi asarar tausayi, kayi tausayi a inda bai dace ba. Allah ya sa mu gane. Da aka ya ce wal muradu anna man kanat hadhihi haluhu, abin da ake nufi duk wanda haka halinsa yake, Fa innahu yastahiqu an yud'a alaihi, to ya dace a yi masa mummunan addu'a, bima yasu'uhu fil awaqibi, da abin da zai gama shi da mummunan ƙarshe. Wa man kanat hadhihi haluhu, wanda kuma irin wannan hali ke gare shi, fala budda an yajida athara hadhihi da'awar, wallahi sai ya ci karo da wannan mummunan addu'a da annabi yayi. Kuma ka rubuta ka ajiye, ko mace ko namiji, duk mutumin da ya makance wajen son kuɗi, yaki halal yaki haram, to sai ya jefa kansa a bala'in da ba zai taɓa iya fita ba. Wannan addu'a ta annabi sai ta cin masa. Fil wuqu'i fi ma yadurruhu fi ajili dunyahu wa ajili ukhrahu, sai kaga ya jefa kansa cikin musibar da duniya sai ta masa kunci, kuma lahira sai ta fi kunci. Ya shiga musibar da a duniya ba zai iya fita ba, kuma lahira tana nan tana jiransa. Qala shaykhul islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce fasammahu an-nabiyyu abdad dinari, annabi ya kira mai irin wannan hali da bawan zinare, ad-dirhamu bawan dirhami, al-qatifa bawan riga, alqamisa bawan mashimfiɗi, alqamisa bawan riga. Wa zakara fihi ma huwa du'a'un bi lafzil khabari, kuma annabi ya faɗi addu'o'i da sigar labari kamar ma an riga an yi. Wa huwa qawluhu ta'isa wan takas wa idha shika falan taqash. Wa hadhihi haluhu, wannan shine halin da mutum zai samu kansa inda yana da irin wannan ɗabi'a. Idza asabahu sharrun lam yakhruj minhu, in sharri ya same shi ba zai taɓa fita daga ciki ba, walam yaflah, kuma ba zai taɓa rabauta ba, likaunihi ta isa wan taqas, domin ya riga ya faɗi ya ci da ka. Mutumin da ya faɗi ya ci da ka yana tashi? Fala nala al-matluba wala khalasa min al-makruhi, shi bai samu abin da yake so ba na ribar, kuma bai fita daga matsalar kuɗin mutane da ya faɗa ba. Wa hadhihi halu man abada almala, wannan shine halin duk wanda ya mai da kuɗi ko dukiya ko abin duniya ya zama shine abin bautarsa, da hankalinsa da tunaninsa kawai shi ya zai samu kuɗi. To wannan shine matsalar da zaka jefa kanka a ciki. Wa qad wasafa dhalika bi annahu idza utiya radiya, kuma kamar yadda a hadisi za mu ji manzo Allah ya ce zaka gane halinsa, shi in kana so ku zauna lafiya da shi ka bashi kuɗi, in ka bashi kuɗi ka zama abokinsa, in kuma ka hana shi ranar da baka bashi ba to ka zama abokin gabarsa. Wannan yana daga cikin halin ko kamannin da ake gane wanda ya riga ya makance wajen son duniya. Yanzu in ka zo ka bashi kuɗi, duk yaban duniya zai maka, kai ne wane, kai ne wane, kai ne lailatul qadari, kai ne duk ya gaya maka. Amma ranar da ka hana shi fa, shikenan magana ta ƙare. Allah ya kiyaye. Manzo Allah ya ce in u'tiya radiya, in an bashi sai ya yadda yayi biyayya, an gane ko, ya nuna ƙawance, ya nuna amintaka. Wa in lam yuta sakhita, in ba a bashi ba kuma sai ya fushi, sai ya faɗa da shi. To kaga wannan shine halin munafukai kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa. Ubangiji ya ce wa minhum may yalmizuka fi sadaqat fa in utu minha radu wa in lam yutu minha idahum yasqatun. Manzo Allah ya ce ta isa wanta kisa, ya kifa da ka ya dungura. Wa idza shika falan taqash falan tuqish, idan ya shiga matsala ko ya taka kaya, kada Allah ya sa kayar ta fita, kada ta fita daga jikinsa. Sai manzo Allah ya ce duba li abdin, aljanna ta tabbata ga wani bawa, akhidhan bi inani farasihi, mai riƙe da ragamar abin hawansa. Kalmar duba da aka ce duba li abdin, qala Abu Sa'adat, Abu Sa'adat ya ce duba ismul jannati, kalmar duba din suna ne daga cikin sunayen aljanna. Duba lahum wa husnu ma'ab, yan aljanna mu'mine Allah ya ce duba lahum, aljanna ta tabbata gare su, wa husna ma'abin, da kuma kyakkyawan makoma. Da aka duba suna ne daga cikin sunayen aljanna. Wakila a wani kaulin an ce hiya shajaratun fiha, wata bishiya ce ma kekiya a cikin aljanna, ita ce shajaratu duba, an gane ko. Ita kuma bishiyar jibgegiyar bishiya ce, masiratu mi'ati sanatin, a cikin inuwar bishiyar kan ka fita daga farkonta zuwa ƙarshenta sai ka yi tafiya shekara 100, kowane irin abin hawa ka hau saboda girman bishiyar. Wahab ya rawaito da sanadi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Abu Sa'id ya ce qala rajulun ya Rasulullahi wa ma duba. Wani mutum ya tambayi annabi ya ce ya ma'aikin Allah, me yake nufi da duba? Qala sai annabi ya ce shajaratun fil jannati masiratu mi'ati sana. Wata bishiya ce a aljanna, tsawon tafiyar da ake a cikin inuwar ta kafin a kai ƙarshen ta shekara 100 ne.
Siyabu ahlil jannati takhruju min akmamiha, tufafin 'yan aljanna daga kwansanta suke fitowa. Kun san akmam jam'i ne na kum, kum shine kwanso. Yanzu zaka ga kamar me zan ce maka daga cikin 'ya'yan bishiya wanda zai yi wani ɓawo haka sai an fasa sai a ga ɓawon a ciki, kamar me? Kamar gyaɗa misali. Gyaɗa kaga tana da kwanso, kwanso idan aka ɓare ba sai a samu gyaɗa a ciki ba. To ita wannan bishiyar tana yin 'ya'ya, 'ya'yan kuma a cikin kwanso wani murfi haka. To in ka ɓare ka ɓare murfin sai ka ga tufafi, kayan 'yan aljanna. Ita wannan bishiyar ita ce mai textile ɗin, ita take masakar, ita take sakawa. Yanzu kawai in kai gaye ne kana son jeans da wando, kawai da ka je ka balli bishiyar duba ka ɓara, kawai sai ka ga jeans ɗinka da wando ya fito. In kamar ustazu ne kai doguwar riga kake so kowa malam kashin ki sai gwani, nan ma da ka balle kawai sai ka ga kashin ki sai gwani. In zanna bukar kake so hula sai ka ganta, in da mangace sai ka ganta, in tashi kafiya na, in hartun da wando ne duka. Ita bishiyar hikimar Allah ‘ya'yanta ba wai abinci ba ne, tufafin sawa ne na ‘yan aljanna. An gane ko? Rawahu Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito wannan hadisin. To da haka dai manzo Allah ya ce duba li abdin, aljanna ko bishiyar aljanna ta tabbata ga bawan da akhadha bi inani farasihi, yake riƙe da ragamar dokinsa fi sabilillahi wajen hidimar addinin Allah. Ma'ana duk mutumin da yake tashi faɗi wajen hidimar addini kuma da kyakkyawan niyya bayan imani da Allah, to zai shiga aljanna. Cewa yana riƙe da ragamar abin hawa ba ana nufin dole sai doki ba, ba kuma ana nufin dole sai abin hawan ba, amma dai abin nufi hidimar da take gabanka ya zama akwai maganar addini. Cikin 24 hours da Allah ya baka a wuni da dare, to akwai wani ɓangare na hidimar addini, ko da zuwa masallaci ne, fita da awa, ilmantar da al'umma, taimakon gajiyayyu. Amma a ce 24 hours ɗinka kai duk babu wata ajanda ta addini, kawai daga majalisa can kaza ne sai wajen aiki neman abinci, sai ka dawo gida ka kwanta kamar jaki, kai bacci kuma ka tashi. Wannan ba ƙaramar asara bace ba. Ya kamata dole mutum mai hankali da tunani wanda ya san zai mutu akwai wata makoma, to ya rinƙa wa makomar tanadi. Kamar yadda ka san duk ma'aikacin gwamnati ai yana ana saving ɗin kuɗi daga albashinsa don a aje masa mai fansho. To ita ma rayuwar nan ai aiki ce, zaka zo ka gajiya, zaka zo ka gama ta, to me ka tanadar mata na fansho bayan gama aiki? To shine ayyukan alherin da zaka rinƙa yi, Allah yana maka saving, yana aje maka asusunka na lahira. To shine manzo Allah ya ce aljanna ta tabbata ga irin waɗannan bayi wanda suke ware wani kaso na lokaci daga cikin lokutansu ko dukiyarsu ko matsayin da Allah ya ba su wajen hidimtawa addini. Asha'afa ra'asuhu, wani lokaci masu irin wannan hidimar zaka ga ko lokacin tsayawa su taja kansu ba su da shi. Domin yana daga cikin abin da yake nuna maka mutum yana da hidindimu a rayuwa, wani lokaci zaka ga ya tsaya ya kula da kansa ma bai da lokacin. Wani lokaci zaka ga ya zo da silifa, kuma ya fi ƙarfin ya sa silifa yana yawo da shi a waje, saboda hidimar gabansa ta fi ƙarfin ma yanzu ya san cewa wani takalmi ne a ƙafarsa. Wani lokaci kaga ya fito da jallabiya, kuma ya fi ƙarfin ka gan shi a waje da jallabiya. Ina fata an gane. Wani lokaci ka gan shi gemunsa ya yi fitu-fitu, ko tsayawa ya gyara ya taje bai yi ba, saboda wasu hidindimun sun sha gabansa. Duk mutum idan yana da wata hidima to za ka same shi a wani lokaci da irin wannan kamannin. In ɗalibi ne ana tsaka da jarabawa, za ka ga ba a me, ba lokacin aski, ba lokacin a tsaya a yi kaza a yi kaza. Ina fata an gane. Da haka manzo Allah yana so ya nuna saboda hidimar ta shiga jikinsa, wani lokaci har bai da lokacin ya tsaya ma ya kula da kansa. Ba wai kuma hakan a lokaci guda ana nufin ƙazami ba ne ba, a'a. Mutumin da wani lokaci wata hidima take hana shi ya kula da kansa, ai ba ƙazanta bace, hankalin ne ya tafi zuwa ga me, wata hidimar daban. In ɗalibi ne, lokacin da ake jarabawa ba lokacin gayu ba ne, ba lokacin taje kai ba ne, ba lokacin guga ba ne. In kaga ana guga to an samu dama ne, an wuce lokacin jarabawa. An gane ko? To haka nan shi mai hidimar addini in yana tsaka da hidimar addinin to ko ta kansa baya yi, ko.
Ko ta kansa baya yi. Ku tambayi da yawa daga cikin malamai da ɗaliban ilimi, karatu da karantarwa ya sa wasu ƙwalsa ta kama su, ba wai dan ba su da abincin ci ba. Kamar yadda in ka tambayi da yawa daga cikin 'yan kasuwa, me ya ja musu ƙwalsa su kuma? Hidimar neman kuɗi. Ba wai abincin ne babu ba, amma idan kwastoma suna ta zuwa yana ta ninke kuɗi, to manta yake da bai ci ba, da haka har sai ƙwalsa ta shige shi. Kamar yadda da yawa daga cikin ɗalibai karatu ya sa suka gamu da me? Ƙwalsa. To wannan shine abin da ake nufi, hidimar wani abu da ya sha gabanka har yakan sa ka manta da kanka. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ash'atha ra'suhu, har za ku ga kansa fitu-fitu ko tajewa bai ba, mughbarratan qadamahu, kafafuwansa ƙura, ba magana goge kaushi, ba magana wanke kafa wani lokaci, fitu-fitu. In kana fil hirasati kana fil hirasa, idan an ce da shi ya tsaya yayi gadi, to yana mai da hankali akan abin da aka sa shi. Ma'ana mutum ne mai mai da hankali. Abinda wannan yake nuna mana, shi ɗan aljanna yana da mai da hankali. Ɗan aljanna tun daga duniya zaka iya gane shi, mashiririci ba ɗan aljanna ba ne. Ɗan aljanna baya shiririta. Kaga mutum a rayuwa bai iya tsina nawa kansa komai ba, komai ya kama shi ɗan anti serious ne, baya mai da hankali ya komai. In kasuwancin ne ya ƙi ya tsaya ya mai da hankali, in karatun ne ya ƙi ya tsaya ya mai da hankali, yana ta tsalle-tsalle a rayuwa. Wannan alama ce ta rashin dacewa. Ɗan aljanna wannan ba ɗabi'arsa ba ce. Shi ɗan aljanna ɗabi'arsa mutum ne mai jajircewa, duk abin da yake yi zaka ga yana yin sa seriously. In ɗalibin ilimi ne, karatun ake da gaske. In mai neman arzikin ne, neman arzikin ake da gaske. Ko ma me ake ba a wasa. Idza kunta fi amalin fa kun fihi, kamar yadda Sayyidina Ali ya faɗa. Kamar yadda hadisi kuma ya ce inna Allaha yuhibbu abdan idza amila amalan ayyutiqinahu. Allah yana son duk bawan da in zai yi abu yake tsayawa yayi da gaske, ya kyautata shi, baya a sha ruwan tsuntsaye. Wa in kana fi saqati kana fi saqa, haka nan in an ce da shi tsaya a bayan runduna, zaka same shi a bayan, ba za ka zo ka same shi ya bar wajen ya dawo tsakiya ko ya tafi gaba ba. In ista'azana lam yu'zan lahu, Annabi ya ce amma mutane ba su fiye masa kallon wani mutum mai muhimmanci ba, amma kuma yana da muhimmancin. Inda zai zo ya ce yana son ya ga wani babban mutum, ba za a bar shi ya gan shi ba. Wa in shafa'a lam yushaffa, inda zai zo ya sa baki ya nema maka wata alfarma, ba za a yi masa ba. To galibi za ku ga manyan mutane masu daraja, masu kima a wajen Allah, mutane su ne musu kallon ba su da kima, ba su da daraja. To amma sai an je lahira zaka gane ashe waɗannan mutanen da kake musu kallon banza, ashe su ne ma masu daraja. Shine wanda zaka ji a duniya kafirai suna cewa a haula imanna Allahu alaihim min bainina, yanzu waɗannan su ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya musu ni'ima a tsakaninmu, ashe su muke kallo ba kowa ba, ashe ko su ne kowa. Wa qalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrari attakhadnahum sikhriyan am zaghat anhum al-absar. Allah ce inna zalika lahaqqun takhasumu ahlin nar. Yan wuta za su ce ina wane, ina wane da da muke ganin su a duniya banzaye, ba kowan kowa ba, ashe ko tuni su suna aljanna sun wuce sun bar su a tasha. Attakhadnahum sikhriyan, mu mun ɗauke su abun wasa ne. Am zagat anhum al-absar, ko dai idan dinin mu ne ba su gano su ba, su ma suna cikin wuta. Ina su suna aljanna sun bar ku a wuta. Allah ya tsare mu. Da haka dai wannan hadisi yana nuna mana cewa mutum ya zama mai yin abu dan Allah, sannan kuma ya zama mai yin abu da kulawa da jajircewa. Malai ce fihi masail, a ƙarƙashin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, ta farko, iradatul insani dunya bi amalil akhirah, mutum ya nufaci duniya da aikin lahira, wannan abu ne mara kyau. الثانية, مسألة تبيو, تفسير آية هود, فسر آية ننتشن سورة هود, من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها. الثالثة, مسألة أكو, تسمية الإنسان المسلم عبد الدينار, musulmi an kira shi da bawan kuɗi. An gane ko? Da Annabi ya ce Allah wadaran bawan kuɗi, ba wai kafiri yake nufi ba, har musulmi. Gashe kenan musulmi ma za a iya ce da shi bawan kuɗi. Cewa da shi bawan kuɗi ba yana nuna halal ba, a'a, aikinsa ne ya nuna haka. Dan kada wani ya ce to ni yanzu zan sa wa ɗana suna Abdud Dinar, ashe kenan ana sawa, ba a sawa. Duk abin da ka kasance kana biye masa sau da ƙafa, to ka zama bawansa. Da haka kuɗi da kake biye musu suke sa ka kai duk abin da kake ka ga dama ko suka ga dama, To yanzu ka zama kamar bawa a gare su. Shi yasa Annabi ya ce abdud dinar, ba wai yana nufin halatta sawa mutum suna abdud dinar ba ne, ba haka ake nufi ba. Wad dirhami wal khamisa, kamar bawan dirhami da kuma bawan riga. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, tafsiru zalika, fassarar wannan, bi annahu in u'tiya radiya, abin da ake nufi in an bashi kuɗi sai a samu kansa, wa in lam yuta sakhita, in ba a bashi ba kuma ba a samun kansa. Ya zama kana da manufa, kuɗi kar su sayi manufarka. Wannan shine mutum. Amma matuƙar baka da manufa, kai kuɗi ita su ne manufarka, in dai an baka ka biyu to kayi asara, ba za ka samu duniya ba kuma lahiran ma ba za ta samu ba a haka. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, qauluhu, faɗin Annabi da ya ce ta isa wanta kasa, ya faɗi ya kifa. As-sadisa, mas'ala ta shida, qauluhu, faɗin Annabi da ya ce wa idza shika falan tuqisha, falan tuqisha, idan ya taka kaya ko ya shiga matsala ba zai fita ba, ko kar Allah ya sa ya fita. Wannan ma abu ne mai muhimmanci mu lura da shi. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, as-sana'u 'alal mujahidi al-mawsuf bi tilka sifat, yabo da Annabi yayi ga mai ƙoƙari wajen yada addini wanda aka sifanta shi da wa'ancan sifofi. In kana fil hirasa kana fil hirasa, wa in kana fis saqa kana fis saqa. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Shikenan, sai kiran sallah.